Na'am, assalamu alaikum rahmatullah jama'a, mu ne wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Masha Allah, alhamdulillah. So kamar yadda kowa yake gani, ko ce kowa yake ji a jika, yadda kasuwar cryptocurrency take ta melting kuɗaɗe, subhanallah. Kuma an ce bisa ka'idar kasuwar cryptocurrency, idan kasuwa ta kwanta, a daidai lokacin ake shiga kasuwa, an ce buy dip. So kai buying dip, kuma an sake samun wani another dip. Ka sake gathering momentum, ka yi buying dip into dip, an kuma sake samun another dip, subhanallah. Duk ɗan abin da kake da shi ka gama tara shi guri ɗaya, kasuwar ta sake cinyewa. An gaji gaba ɗaya. Yan baiwa sun gaji, influencers sun gaji, holders sun gaji, traders sun gaji, whales sun gaji, institutional investors sun gaji, kowa ya gaji. Ɗazu nake kallon wani documentary, an ce akwai possibility cewa iya sake samun wani dip on the 9th, on the 10th April probably, bai tabbata ba. So kuma dai ya ne, kasuwar ba daɗi, amma kuma muna sa ran kasuwar za ta koma for a long run insha Allah. Kuma abin da zan sake gaya mana shine kasuwan cryptocurrency a hakan da dama dama idan muka yi comparing ɗinta da other international businesses, irin stock market business, irin gold market business, irin silver market business. Kar ma irin stock market business su ji, in 48 hours daga ranar Friday zuwa ranar Sunday, jiya kenan, an yi wiping out over 6 trillion US dollars a cikin kasuwar stock market a cikin 48 hours. $6 trillion, ba maganan billions ake ba. A yau Monday daga fara shiga kasuwa, an yi kickstarting business, an buɗe kasuwa a yau Monday, daga safiya zuwa yanzu yamma an sake cire kuɗi a cikin kasuwar stock market over 2 trillion. In ka haɗa da wancan na 48 hours din, ya zama wajen 8 trillion US dollars a cikin 48 hours, in less than 72 hours, subhanallah. Na ji dan uwa Bakar Sadiq, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce daga hawan Donald Trump zuwa yanzu a cikin stock market an yi wiping out over 10 trillion. Ai dan uwa, ga sabon report ma. Ai ina gaya maka, in less than 72 hours an yi wiping over 8 trillion. Haka duk sanda ka buɗe waya haka zaka ga report da notification suna ta shigowa jaridu, ana gaya maka an yi wiping out na kuɗi kaza a cikin stock market, an yi wiping out a cikin gold market, an yi wiping out a cikin crypto market. Duk da ma shi crypto market din ina faɗa da dama dama, amma an ce ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ba daɗi kam gaba ɗaya, amma kasuwar muka fi sani saboda shine abin da muka fi kusa da shi kafin kowane kasuwa. Da farko, me ma ya faru? Me ya jawo aka samu wannan dip ɗin? Kuma bisa ka'ida, kamar yadda kowa ya sani, wannan administration na Donald Trump ta zo tana supporting cryptocurrency. A bisa tunanin kowa, idan Donald Trump ya hau, administration ɗinsa ta zauna da kafarta, cryptocurrency zai fara ma'ana zai dinka tashi, a dinka samun riba fiye da tsammanin mutane. Wannan shine expectation na kowa, kuma hakan zai zo yiwu for a long run insha Allah. Me ya jawo aka samu wannan dip ɗin tun a early stage na present administration na Donald Trump? Ni dai dalilan da na hango guda uku ne, wala Allah akwai sama da haka. Dalili na farko, wannan is visible kamar yadda kowa yake gani, shi ya jawo taɓarɓarewan kasuwanni, shine tariff taxation da Donald Trump yake kakaba wa kamfanonuka da kuma waɗanda za su rinka importing kaya into United States of America. And tun daga 5% taxation aka fara, tun daga 2.5%, 3%, 5%, 7.5, 9%, 10%, 11%, 12%, har sai da jiya ko shekaran jiya ya ba da report an kakaba wa China da wasu ƙasashe wajen 35% duk kayayyakin da za a yi importing into United States of America. Subhanallah, abin ya yi yawa. Wanda ita ma China ta yi counter attacking, ta yi retaliating the same tariff ɗin da United States of America ta sa wurin importing, to su ma China sun saka, sun yi counter attacking cewa su ma 35% United States of America za su biya duk kayan da zai shiga China daga United States of America. Wanda a nan masana tattalin arziki hankalinsu ya tashi, suke ta ƙoƙarin ta ya za a yi a samar wa tattalin arzikin mafita internationally, subhanallah. So wannan abubuwan da aka faru, dan enacting din da aka yi na taxation tsakanin United States of America da wasu ƙasashe, wannan shi ya jawo taɓarɓarewar kasuwanni tun daga kan stock market, gold market, silver market, crypto market da sauran ƙananan kasuwanni da kamfanonuka. Wannan taxation din, taxes ɗin nan shine ya jawo, ɓangare ɗaya kenan ya jawo taɓarɓarewar kasuwanni. Wannan in general kenan a kasuwannin gaba ɗaya. Specifically a kasuwan cryptocurrency, me kuma ya jawo mata me ya jawo kasuwan cryptocurrency na kasu? Shine dalili na biyu kenan da zan bayar. Amma in specifically kasuwan cryptocurrency wannan kadai. Kamar yadda aka sani, ita kasuwan cryptocurrency tana da tsarin da ake ce masa decentralization, kusan babu ruling, babu hannun gwamnati a ciki. To tsarin administration da gudanarwa na gwamnatin Donald Trump suka rungumi harkan cryptocurrency, suka ce to za su legalizing, su yi regulating tsarin cryptocurrency, ba za a bar gwamnati a baya ba, su ma za su shigo cikin layi. Duk abin da ake gani na Wanda ba daidai ba a tsarin kasuwan cryptocurrency, za yi ƙoƙari a tsarkake shi, a bashi, a ba a gyara crypto domin crypto ya tsaya da kafansa, a cire duk abin da bai kamata ba. Shine za a yi regulating kasuwan cryptocurrency. So da farko, idan akwai wani activities ɗin da ake gudanarwa wanda babu gwamnati a ciki, idan gwamnati za ta shiga ciki, so akwai advantage na shigan gwamnati, akwai kuma disadvantage na shigan gwamnati. Advantage na shigan gwamnati shine samun ma'ana I legalizing maka business ɗinka, ya zama business ɗinka ya zama halastacce constitutionally, da kuma samun backing internationally. Disadvantage ɗin kuma shine ruling da gwamnati za ta rinka yi wa wasu abubuwa here and there. Bari maimaita: ruling da gwamnati za ta rinka yi wa wasu abubuwan here and there. Bari bashi anan, karatu ne mai zaman kanshi, amma mu sashi amala. To me yasa wannan tsarin regulating din zai jawo wa cryptocurrency dip? Da farko, kusan kashi 70 zuwa 75 abin da yake tafiyar da kasuwan cryptocurrency kafin regulating shine illegal activities. In na ce illegal activities, irin su drug dealing, irin international transaction da za a rinka yi da manyan kuɗaɗe wanda ya haura ka'ida, irin su cinikayya na makamai da ake yi, cross border transaction da ake. Wannan shine abubuwan illegal. Wasu ana yin su ta cikin cryptocurrency domin a ɓoye transaction din, saboda kasuwan cryptocurrency yana ɗauke da tsarin decentralization. Zaka iya cross border transaction ba tare da kowa ma ya ga nawa ne je shiga ba. In trillions of dollar, in billions, hundred billions of dollar, za a iya wannan transactions din ba tare da kowa ya ga me ake ciki ba. To wannan shine ta ɓangaren illegal activities a kasuwan cryptocurrency. Kusan kuma shi yake juya kasuwan cryptocurrency kafin shigowar gwamnati wajen da kashi 60 zuwa kashi 70. Idan gwamnati kuma za ta shigo, za ta yi iya ƙoƙarinta wurin tare wasu abubuwan da idonta zai gani. Ba za a iya tsarkake kasuwan ba gaba ɗaya. So za ta yi iya ƙoƙarinta wurin tare wasu abubuwan da idonta zai gani, saboda shine tsarin regulating din. Za ta gayyaci dukkan manya-manyan kamfanonuka wanda suke hada-hada a wannan space ɗin domin su zo su rinka ba ta report, ko kuma su rinka su ga me yake tafiya, wani irin kuɗi ne ke flowing, me dalilansu da sauransu. To wannan dalili na ƙoƙarin yin regulating ɗin shine yake jawo kasuwan cryptocurrency ɗan ƙaramin tarnaki. A dalili na biyu, na takaita shi ne kawai anan, na ba da shi a gundari. Akwai karatu mai zaman kanshi, bayanai in za ka yi shi, za ka yi breaking bayanai into pieces da yawa, kuma ban so voice din ya tsayi. So dalili na uku shine yaƙe-yaƙe. Babu wani kasuwa guda ɗaya da yake son yaƙi, duk da akwai activities ɗin da ake yi, ana transactions idan ana yaƙi through kasuwan cryptocurrency, kuɗi yana flowing wannan ta wasu ɓangarorin. Akwai wayannan zarge-zargen. To amma naturally yaƙi yana tsaye da kowane irin kasuwa, yana dakatar da kasuwa kamar yadda kowa ya sani. Wannan administration na Trump, in early stage ɗin da ta zo, sati ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa wata ɗaya, muna zaton babu yaƙi a tattare da ita. So amma yanzu idan ka dubi yadda duniya take ƙoƙarin ta take na another dimension, sai ga akwai halamun yaƙe-yaƙe, which is Allah ya zaunar mana da ƙasar duniyar ma gaba ɗayan ta lafiya. So wayannan dalilai guda uku a taƙaice su suka shafi kasuwan cryptocurrency. Kuma kamar yadda na faɗa, dukka dalilan ba dalilai ba ne da za su zauna permanently, dalilai ne wanda they come and go, dalilai ne kawai wanda za su zo su tafi kawai na ɗan ƙaramin lokaci ne. So haka za mu ci gaba da mamurawa har Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙin ta, dan dama kasuwa kenan, hannun da ya irga riba wata rana shi zai irga akasin haka. Wani ɗan uwa ɗazu ya kira ne yake maganan cewa yayi asaran, yana holding coins, yayi asaran wajen $600. Na ce subhanallah. So ya za a ya ce shi zai haƙura da kasuwa? Na ce a'a, ai ba a fara dan a daina ba. Ina za ka je? Eh, a yadda ka fara kai asaran. So next in Allah ya kai mu, ba asarar ba ce, riba ce. So sai ka haƙura. In an zana ka sau ɗaya, kana da target zaka je kai wani abu, aka zana ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to in ka haƙura, to kaga an sha ka ai. So dole ka haƙura ka je ka cimma target ɗin. Dama iyaka abin da za a yi maka bulala ne, kuma ka sha. Iyaka abin da muke gudu a kasuwar cryptocurrency shine dip, asara. So kuma an shige ta an samu. So ba wani abin da ya wuce haka, gaba sai dai riban insha Allah. So na nuna masa wallet ina irin asarar da aka yi, hankalinsa ya bala'in tashi. Ya ce kuma kake zaune lafiya? Na ce a nake zaune dai. So Allah ya kawo mana ɗauki. Irin manya-manyan kamfanonuka, irin manya-manyan asara kuɗaɗe da suka yi ta asara. Shi kanshi ma madugun tafiyan gaba ɗaya mai Tesla, in 48 hours da aka sake wancan report ɗin daga ranar Friday zuwa ranar Sunday yau, ya yi asaran da ya kai 61 billion a Tesla company kaɗai. Mark Zuckerberg a based on report ɗin da ke bayarwa ya yi asarar da ya kai $41 billion.
Cardano sun yi asarar da ya kai 4 to 5 billion. Haka za ga manya-manyan kamfanonuka irin asarar da suka yi, kar irin su Solana su ji. Kuɗaɗe ne suke ta melting, suke ta ƙonewa. Amma dama iyaka wannan abun ake tsoro. So kuma ya riga ya samu mutane, shikenan sai ka jira da ƙarshe sai a fita tare da kai. To haka ka'idar kasuwar take, a jajirce ko me kake yi, in minings kake yi ka jajirce, domin Allah Subhanahu Wataala yakan iya canja tarihi a kowane irin lokaci, kuma muna sa rai a gurinsa zai iya canja mana tarihinmu a cikin ɗan ƙaramin lokaci, tun daga kan masu minings har kan holders har kan traders. Abu guda ɗaya idan ka riga da ka dage kai dedicating kanka ka yi shi da kyau, so an riga an gama. A gaba idan har Allah Subhanahu Wataala ya haska maka wannan abun, ma'ana ya zama na wannan abun time ɗinsa ya yi kuma kana ciki, to magana ya ƙare, shikenan. Ko muna fata muna kyautata wa Allah Subhanahu Wataala zato akan haka. Allah Subhanahu Wataala ya samu dace, Allah ya taimake mu, amma babu gudu babu ja da baya. This is serious business. Eh, mun fara kasuwar mu ce, yau mun yi kuka, insha Allah gobe dariya da farin ciki za mu yi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa duk abin da za mu samu ya zama na alkhairi ne kuma ya amfane mu, ya amfana da al'umma. Duk abin da muka rasa Allah Subhanahu Wataala ya sa akwai tanadi mai girma insha Allah da ya mana akai. Anan nake ƙara ba da haƙuri waɗanda suke ta ajiye mun sako ko message ko ta WhatsApp, da Allah ayi haƙuri, samun ka buɗe saƙon wani lokaci sai ga yana baka wahala kafin ka buɗe sako ɗaya, sai ga gwara ka ɗan je kai research ɗin abu kaza. Sama in an kira ka kai tsaye so ya fi tafiya. So ina referring a kira ni kai tsaye, in ban ɗauka ba a sake kira zan ɗaga insha Allah. Direct contact ɗina wanda ba shi da shi zan sake bayarwa 070 35 73 5161, 3573 5161. Allah Subhanahu Wataala ya samu dace insha Allah.